Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne kamar yadda kuka saba, shiri ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku musamman ma akan abubuwan da suka shafi rayuwarku akan addinin Musulunci. Kamar dai yadda kuka saba, sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce nake kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma filin namu a koda yaushe muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda shine yake amsa tambayoyi. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To malam, tambaya ta farko tana cewa assalamu alaikum. Na kasance mai yawan aikata istimna'i, abinda ya kasance yana takura min a rayuwata. Don Allah malam, ina so a taya ni da addu'a ko kuma a bani addu'ar da zan ringa yi domin in daina.
To ba wata addu'a da za a baka dan ka daina yi. Abinda kawai za a gaya maka hanya ce guda ɗaya ta daina istimuna'i. In an ce istimuna'i shine mutum ya yi wato amfani da gabansa wajen wato fitar da wata sha'awa da take tare da shi. Babu wata addu'a kai tsaye da za a gaya maka da za ka yi wajen denawa, amma hanya ce za ka bi ta yadda za ka daina. Na farko dai ka yi aure. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawarwari guda biyu ga matasa wajen su aure. Ya ce manista da aminkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda Allah ya bashi iko daga cikin ku yake da dama ya je ya aure. Ya ce fa innahu agaddu lil basari wa ahsanu lil farji, domin shi aure yana sa rintsa idanu, sannan kuma ahsanu lil farji, yana kare farjin ɗan adam. Idan mutum yana da aure idanunsa zai rufe, ma'ana zai rintse idanunsa ta yadda ba zai ringa kallace-kallacen matan mutane ba, ba zai riƙa kallace-kallacen 'ya'yan mutane ba, ba ruwan shi da su, saboda matarsa buƙatarsa da mace ba ta sa sai ya kalli wata ba. Sannan kuma zai kare farjinsa ta yadda ba zai afka zuwa ga zina ba. To idan ya haka kaga ya tsira. To sai ya ce faman lam yastati fa alaihi bisawm, wanda ba shi da ikon da zai yi to ya kama azumi ya ta yi. So da haka kaga kenan kai yanzu ɗayan biyu zaka, in zaka iya aure kai aure, idan ba za ka iya aure ba to kama azumi, ka rinka yin azumi. Kuma wajen azumi da dama matasa sukan yi azumi suna cewa sun yi azumi ma amma su ƙara musu sha'awa yayi. Abin da yasa azumi yake ƙara sha'awa a gurinku, ba ku yi azumin ba ne a yadda ya kamata a yi, ko kuma in ce wajen shan ruwa ne kuke ɓata lamari. Mutum ya yi azumi ya wuni bai ci ba bai sha ba, in ya tashi kuma shan ruwa sai ya sha shan ruwa da kaya na kirki. Misali zai sha ruwa sai je haɗo wasu kayayyaki na maiƙo sai ya sha ruwa da su, ko ya haɗo kayan buɗe baki na kayan marmari, kankana, abarba, ayaba da makamantan wa'annan kaya ne da suke ƙara wato lafiyar jiki, suke ƙara gamsar da ɗan adam. Idan ka sha wa'annan abubuwa, abin da zai ƙara maka sai sha'awa. Amma abin da ya kamata ka sha kawai ka zo shan ruwa da an ce magariba ta nemi kunu, in ka sha ɗan kunun ka kawai shikenan, ka goge bakin ka shiga masallaci shikenan. In ta kama ka ɗan samu ɗan ruwan shayi ka sha, in bata kama kawai dai kunu ka zauna haka, to wannan zai karya sha'awarka. Amma a zo a yi ma farfesu ka ci, a zo a kawo wani fruit ka daddangwala ka karya ka abin nan, kuma kana so wai azumi wai ya karya ma garkuwar sha'awa, ba wanda zai ƙara ma sai ƙwarin ma sha'awa da zai ƙara maka. To wannan shine hanyar da zaka bi ka kau da wannan. Hanya ta uku, idan har da gaske kake wajen bari, to abubuwan da kake amfani da su wajen istimuna'i su zaka kawar da su. Da me kake amfani? Misali watakila hoto ne kake kallo a wata takarda, to sai ka rabu da takardar ka ƙone ta ya zama baka tare da ita. A'a, a wayarka bidiyoyi ne suke cikin wayarka, to ka goge su ya zama baka da su. A'a, downloading kake ka daina. A'a, hawa kake a nan zaka gansu ka mai ka bar su ta hanyar YouTube ne ake cewa ko menene ko wani abu nan kake gani ka bar su, to ka daina hawa. Inda damar da zaka cire kanka daga tsarin ya zama babu shi kwata-kwata ba za ka iya ba, to sai ma sai kai wannan tsarin. To idan ka nisanci hanyar da kake Buƙatar kake gamsar da kanka, to shi ma sai ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba za ka ci gaba da yi. Sannan na uku, me kai ka san me yake jawowa kai istimna'i? Misali, ta iya yiwa alaƙa kake da mata. In ka alaƙa da mata, wannan yana sawa ka koma gida ka je ka istimna'i, to sai ka daina alaƙar da su. Duk dai abin da ka san zai jawo maka wannan abun, to shi za ka yi ƙoƙarin ka ga ka rabu da shi. To in ka rabu da shi, insha Allah sai ka daina. Amma dan ka zauna kawai kana jan carbi kana addu'a subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah, to gaskiya babu abin da wannan zai ƙara maka ta fuskar wancan, illa ma kawai ka ƙara sha'awar da kake yi. Da haka addu'a ba ita ce za a ce a baka addu'a ba. A addu'a ba ƙarya ba ce. Addu'a in kai addu'a Allah yana iya yaye ma. To amma shi lafiya ce, ba a fatan ka rasa lafiya. Misali, mai yin istimna'i alamu ne yana da lafiya ta auratayya. To in aka yi masa addu'a kuma ya daina wannan buƙatar ta daina faruwa a jikinsa, kuma sai dawo kuma yana ce a sake masa addu'a, kaga ya wahal da mutane. Can ya sa a yi masa addu'a a sha'awar ta mutu, kuma yanzu ya dawo yana neman addu'a kuma a sake dawo da sha'awa, kaga ya wahal da mai. A ka zauna a yadda kake lafiyayye, amma dai hanyoyin da ka san kana bi zuwa ga buƙatar ka, ka yi ƙoƙarin kaucewa waɗannan hanyoyin. In Allah ya yarda za ka fita daga cikin halin da kake ciki. Allah ya mana muwafaƙa.
Amin ya Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin rashin yin wankan janaba saboda an yi ruwa kuma ana yin sanyi sosai? Allah ya sa mu dace.
To an yi ruwa ana sanyi, wannan duk ba hujja bace ba. Ai ruwan da zaka zuba a jikinka na ɗumi ne. Idan ana sanyi sai ka dafa ruwa ko ki dafa ruwa. Ki dafa ruwa, ki zuba ruwa a jikinki ki yi. Amma cewa ana sanyi sosai baya nuna cewa bari in bari in ta zama in ta zama a haka har yamma tun safe saboda yau an waye gari da sanyi. To ya za ki kai azahar, ya za ka kai la'asar, ya za ka yi magariba, ya za ka kai isha'i? So da haka wannan ba hujja bace ba. A dafa ruwan ɗumi a je a watsa a jika a yi wanka na janaba kamar yadda shari'a ta tabbatar, shikenan sai a ci gaba da wato rayuwa kuma yadda ya kamata. Wannan shine, Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum, barka da warhaka malam. Dan Allah malam, ina so a bani shawara akan maigidana. Bayan mun yi aure shekara 13 tunda na aure shi muna zaman lafiya har muka haifi 'ya'ya shida da shi. Kuma bayan mun yi auren sai malam na gane yana yin shaye-shaye. Na yi na yi ya bari ya ƙi bari. Har ta kai ga na yi yaji na koma gidanmu, sannan kuma na dawo. Dan Allah malam, ina so a bani shawara a kansa.
To babu shawarar da za a baki, kin baro tun ranar gini tun ranar zane. Radda ake gini ran nan ake zane. Da yawa mata in za ku yi aure ko idanunku rufewa yake, kawai buƙatar ki yi ki samu wanda za ki tashi dai a ki tashi, saboda kar a riƙa cewa kin yi nauyi. Shi yasa duk wani bugaggen da ya taho baki ba kya kula da ya yake, kawai shike na samu na samu, kina alfahari kin samu sai ki tafi. Sai kin je gidan sai kuma ki ga abin da ba kya so. Ba kwa duba aƙida, ku tabbatar aƙidarsa ingantacciya ce, aƙida ce ta ahlus sunna wal jama'a lafiyayye, ko kuma yana da gurɓatacciyar aƙida. Ba kwa kulawa da wannan. Ba kwa kulawa da tarbiyya. Tarbiyyarsa tarbiyya ce ingantacciya lafiyayya da ta yi daidai da al'ummarmu da zamaninmu da mutanenmu da addininmu, ko kuma yana da wani abu na lalacewar tarbiyya. Ba kwa kallon wannan. Ba kwa kallon komai daga wanda kuka samu za ku aura sai kuɗi. Wanda kuke fara duba yana da wadata. Abu na biyu kuma na samu, shi kenan buƙata ta biya. Sai a zo a rugungunta sai a aure, kuma sai tafiya ta tafi sai a yi. Wata ma zaga ta auri ɓarawo, wata ta auri ɗan fashi, wata ta auri mai wani kayan laifi, wata ta auri mai wata larura ma bata ma sani ba. Physical health ta kula ma da wai lafiyayye ne ko ba lafiyayye ba ne bata ma sani ba. Sai an zo ta ga yana ta ɓoye ɓoyen shan magani, daga baya ta gano yana shan wani magani, yana da wani ciwo. Duk dai haka za a yi ta fama. To saboda haka ya kamata a zo a yi. To tun da naki an riga an yi har an haifi 'ya'ya shida, raba ki da shi wannan sai dai Allah. Amma shawarar da zan baki shine ki amfani da hanya ta wa'azi. Ke a karan kanki ki rinƙa shan kansa kina nuna masa rashin dacewar yin wannan shaye-shayen nasa. Idan Allah ya sa kin samu nasara, alhamdulillah. Hanya ta biyu, ki amfani da wa'azi na wasu malamai da suka yi wa'azi. Akwai malamai da suka yi wa'azuzzuka akan alkaba'ir. Wani zaka yayi wa'azi akan giya, kaset guda ana sayarwa, ko wani yayi wa'azi akan zina, wani yayi wa'azi akan kaza, ana sayarwa yana yawatawa. Ya yi rigargaza sosai ya faɗi illar wannan abu. To sai a ɗauko irin waɗannan abubuwan sai a zo a ki ringa sakawa, yana ji yana fahimta a hankali cikin wayo yana ganewa.
Cewa wannan abun ga yadda yake. Idan wannan kika ga duk ba, in akwai yiwuwar ki bi ta kan iyayensa, to sai a bi ta kan iyayensa, wannan zai taimaka haka. In ko kina ganin ba shi da iyaye, amma kuna da wata ma'aikata mai kula da harkokin addinin musulunci da take kula da sulhu, musamman akan shari'a ta musulunci na abubuwa irin wannan, kamar munan jihar Kano muna da Hizba, kana iya zuwa ka je ka sami Hizba ki ce masa mijina gashi gashi, amma a kira shi a yi masa nasiha. Akwai malamai masu mutunci masu daraja da za su sa shi a gaba su nuna masa rashin dacewar abin da yake. Idan aka yi dace za a iya bi. To duka dai ta wannan ta kan yan uwa ko ta karan kanki shine za a yi, amma ba zan ce miki ki je ku yaga a sake ki a yi kaza saboda yana shaye-shaye ba, tunda tuntuni ma kafin ki haihu ma kin san yana yi, me yasa baki ce a rabu ba? Bayan kin haihu ɗaya ma kafin ki je kin san yana yi. Duk matar da mijin da ka zauna da shi shekara ɗaya, in Allah da zaka gane wata illa tasa, komin yadda yake ɓoyewa sai ka gane, domin shekara ɗaya ba kwana ɗaya ba ne ba. Allah ya mana muwafaqa.
Amin ya Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga Matashiya TV. Kuma za ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku turo saƙonninku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam. Fatan alkhairi. Menene hukuncin wanda baya yin sallah a kan lokaci?
To, yin sallah akan lokaci abu ne wanda yake wato mai matuƙar muhimmanci. Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa an sanya sallah ta zama ma'abociya lokaci, Wanda yake ayyananne ne lokacinta. Saboda haka inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da haka lalle lokaci an sanya mata lokuta sallah. Manzala sallallahu alaihi wasallama shi a karan kansa mala'ika Jibrilu shi ya zo ya nuna masa lokutan sallah. Ya yi sallah da shi, ya yi sallah ya bi shi, ya yi sallah, ya yi sallah ya bi shi, ya yi sallah. A kowace sallah sai da ya nuna masa lokacin ta yadda ake yin ta sallah. Manzala ya nuna lokacin sallah azhar yana fara daga kaza zuwa kaza, na la'asar daga kaza zuwa kaza, magariba, isha'i har asuba duk sai da ya nuna. Duka wannan ya tabbata cikin littattafai na hadisi. Manzala sallama ya san lokutan sallah kuma ya karantar da mutane, ya bayyana musu. Saboda haka ka ce ba za ka yi sallah ba a kan lokaci akwai matsala. An tambayi manzala sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wanne aiki ne fi kowanne aiki soyuwa a gurin Allah? Sai ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Ma'ana kaga ba lokacinta bai fita ba. Duk da akwai wasu ruwaya da suka ce as-salatu fi awwali waqtiha, ita kuma as-salatu fi awwali waqtiha bata inganta ba. To amma as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokaci, wannan shine abin da ake buƙata. Har wasu malamai ma na musulunci irin su Ibn Hazm da makamantan suna ganin lokacin sallah ya shiga ka ƙi yin sallah, kana sana, kana zaune, kana sana'arka ko kana wani aikinka na rayuwa na duniya, kuma ka sani har lokacin ta ya fita baka tashi kayi ba, suna ganin baka da wani uzuri gurin Allah ma da zaka zo ka rama. Ba ma za ka rama ba dan kayi laifin da kana sane bai ma kamata a ce ka rama ba. To kuma balle a ce kai ɗabi'ar ka kenan kullum ba za ka yi sallah akan lokaci ba, ka san darajarta ba, ba ka san muhimmancinta ba. Mazala sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce, hadisi Imam Malik ya kawo cikin Muwatta da shauran malamai, ya ce kaɗan ya rage na sa idan lokacin sallah in sa limami in sa a kira sallah, in an tada sallah ni kuma in zagaya gidajen mutane in kira mutum a gidansa, in na je na gida bai fito masallaci ba in ƙona gidan gaba ɗaya dan ya zama haka. Wannan ta nuna ma muhimmancin zuwa sallah. Wato manu makahu ya zo ya sa manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah, ba ni da ɗan jagora, gashi kuma hanyar nan tamu in aka yi ruwa akwai ƙwari da shauransu, ya zan yi, na iya yin sallah ta a gida? Sai ya ce masa ba matsala, ka je ka yi sallah a gida. Har ya tafi sai manzala ya ce zo, in an kira sallah kana ji? Ya ce in an kira sallah ina ji. Ya ce to ka amsa kiran sallah ka zo masallaci. Ashe kiran sallah mutum ya zo masallaci abu ne mai matuƙar muhimmanci, ba ka zauna a gida ka yi hirarka sai sadda ka ga dama lokaci ya fita baka tashi kana yin wato ainihin kana yin sallah ka. Yura'unan nasa wala yazkuruna Allah illa qalila, suna nuna mutane abin da suke, ba sa ambatar Allah sai dan kaɗan kaɗan, yadda suka ga dama shi suke yi. Ma'ana bayan lokacin sannan ta yi da kyar. Wannan alamu ne na munafukai, muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Haka suke, su ba su tsaya kan imani na gaskiya ba, ko su kama kafircin sun kama na gaskiya ba. Su da haka alamu ne na munafukai da kai haka. Allah ya taimake mu ya tsare mu. Akwai nasoshi da dama da abubuwa da suka tabbatar da muhimmanci na mutum ya sallah akan lokaci kuma ya cikin jam'i, da kuma wa'idin rashin yin sallah a jam'i da kuma rashin yin sallah akan lokaci.
Amin ya Allah.
Na'am.
Fatan alkhairi a gare ku. Malam, ya matsayin matar da take yi wa mijinta satar kayan abinci tana kaiwa gidansu?
To wannan sunanta ɓarauniya. Mai satar kayan abinci tana kaiwa gidansu sunanta ɓarauniya, domin baya halatta. Manzala sallallahu alaihi wasallama cewa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace kiwo aka bata a gidan mijinta, amana ce a hannunta, kuma za a tambaye ta ranar alkiyama akan amana da aka bata. Ya siyo taliya, ya siyo shinkafa, ya siyo waye, ya ajiye, ya tafi aiki. Yana can yana wuni, yana ta gudu a rana, yana ɗaukar kaya a rana, yana talla a rana, yana neman kuɗi, ya doka a doke shi, ya ture a ture shi, ya yi gumi, ya yi gudu, ya yi wane ne, duk yana ta fama. Ke kuma kina nan kina ɗiban kayan abinci kina zuwa kina sayarwa. Wannan zalunci ne da cuta da ha'inci. Ko kina kaiwa gidanku, duka ba gidanku ba, kowa kika kaiwa, ko gidan liman kika kai masa, zalunci ne. Amma sai ki tambaye shi, da Allah iyayena suna cikin buƙata, ka sani gashi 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 gashi, ina son ka taimaka min. Sai ya ce ɗauki wannan je ki kai musu. Sau ka yi ta ɗauka sai ta je ta kai. In ya ce ba za a ba su ba sai ki haƙura. Kowa da yadda Allah ya tsara ya rayu. Allah ya tsara iyayenki su rayu a wahale, shi kuma ke kuma Allah ya tsara ki rayu ba a wahala ba. Wannan shine tsari. Amma magana ki ji kan iyayenki shi kuma ki tozarta yi, ki cuce shi, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya sauke. Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Menene hukuncin ƙarya a addinin Musulunci?
Ƙarya addinin Musulunci haramun ne, ba ta da wani amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wal kadhibi fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri. Kun ga ku kiyaye ƙarya, ƙarya tana sa mutane zuwa ga fajirci. Wa fa innal fujura yahdi ila nari, shi kuma fajirci yana kai mutane ga zuwa wuta. To haka kaga wannan ya nuna mana duk mai yin ƙarya za ta kai zuwa ga fajirci, mai fajirci kuma zai kai mutum zuwa ga wuta. Har yake cewa wa innar rajula la yakzubu wa yataharra al-kaziba hatta yaktuba inda Allahi kazzaba. Za ga mutum yana ƙarya, yana kirda da yin ƙarya, ya sa ƙarya a gaba har sai an rubuta shi a gurin Allah cewa wane dan wane maƙaryaci ne. To kar mutum ya yadda ya tsayi gari wato alƙiyama, ya wayi gari alƙiyama a matsayinsa na maƙaryaci, to wannan zai jawo masa shiga wuta. Allah ya tsare mu ya kuma kiyaye mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Matar mutum ce tana yin al'ada, bayan ta yi kwana 6 sai ta yi wanka. Bayan ta yi wanka sai mijinta ya sadu da ita tsakanin magariba da isha. Bayan ya gama sai matar ta ce ta ji wani abu ya zubo kamar jini ya zo mata. Bayan ta je ta duba sai ta tabbatar shi ne. To malam, yaya hukuncin saduwar da mijin ya yi da matar?
To wannan ai wani abu ne da aka gini akan yaƙini. Ai an gina ne akan yaƙinin cewa ta yi wanka, tunda ta yi wanka, ta yi wanka, wannan kuma dawowa ai yana tafiya kwana ɗaya kwana biyu ma ya sake dawowa. Saboda haka wannan babu wani hukunci da za a ce ko ya yi haram ko ya yi wani abu, ba shi da wata matsala akan haka. Ai bai san cewa bai dawo ba, kuma ita a lissafinta ya cika, kuma ta bibiyi duk wasu alamu da ta sani na yankewar haida, ta ga alamun sun cika sun tabbata, saboda haka ta gama haidarta. Idan wani jini ya zo kuma a ranar ko kuma washe gari, wannan ba shi da alaka da cewa waccan haida, waccan wato kusantarta da aka yi kuma a cikin haida aka kusance ta ba, a cikin haida aka kusance ta ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. Tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamasha da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.